Jam'iyyar APC sak za mu yi tun daga sama har ƙasa a shiyyar Funtua, inji Alhaji Bala Abubakar Musawa, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina. Alhaji Bala Abubakar Musawa ya faɗi haka ne ranar Asabar 25 ga watan 6 na shekarar 2022 a garin Musawa, yayin gudanar da taron 'ya'yan jam'iyyar APC da suka fito daga shiyyar Funtua. Manufar taron domin jaddada cikakken goyon baya ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, kuma ɗora ɗan ba na shirin yaƙin neman ƙuri'a ga jam'iyyar APC domin ganin jam'iyyar ta samu nasara a duk matakai a babban zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe. Mataimakin shugaban jam'iyyar, Bala Abubakar Musawa, ya ƙara jaddada cewa jam'iyyar APC a shiyar Funtua ɗaya ce, ba su da wani ɓangare, kuma sun yarda da zaɓin Dr. Dikko Umar Radda a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC da Allah ya yi. Saboda haka jam'iyyar APC sak za su yi tun daga sama har ƙasa.
Ina ɗaya daga cikin wayanda suka yi kowa murna da jin daɗi cewa yau mun tabbatar ma jihar Katsina cewa shi ya Karaduwa ta hito ta mai da biki, ta hito ta ƙara tabbatar da cewa jam'iyyar APC ita ke da shi ya Karaduwa, kuma ita za a zaɓa. Masu girma, kila yau dattijo Alhaji Abu Ibrahim, mutanen da suka rabu da ganinka suka riƙe jin ina ma kake, ya aka yi shi sanya yau gaisa da mutane ta ma yawa. A yau na san hankalinka ya ƙara natsuwa, ka ga abin da ka bari, duk wanda ka bari ga yanan da kyakkyawar kama, kuma sun zo su nema watan alheri. Saboda haka na san kai ma kana ɗaya daga cikin masu jin daɗin irin wannan taro. Na biyu, a wannan wuri mu a shiya Karaduwa, tun da aka gama primaries muka ɗauki aniya cewa mu APC mun wara tun daga sama har ƙasa, ba mu da wani gurbi. Ba mu muka yi zaɓe ba, Allah ke zaɓe, kuma ba mu jayayya da abin da Allah ya yi. Duk abin da Allah ya yi mu a jam'iyyar APC sai mun tabbatar da cewa ya dire. Ni da na jagoranta wannan tafiya yanzu, mai girma duk ɗan takarar jam'iyya ta ne wanda muke mai shugabanci. Haka ɗan majalisar jiha da ke ƙasa, ka lallaɓo ka ce ko ba gida na ko a APC yanzu a zaɓa ba duk kwaraɗa ba. Saboda haka na ci sanya maka kira kowane ɓangare wanda ka gani nan, waɗanda ke jam'iyya da waɗanda ke cin arzikin jam'iyya, na mu baya a gare ka, mu tabbata ma cewa mu a Karaduwa a saurare mu, muna nan inda muke. Duk wata propaganda a cewa akwai 'yan takarkari daga mu guda biyu, da mai kayan marmari da lema, wai ɗin nan shi ya Karaduwa suke. Mun yadda shi ya Karaduwa suke, amma dai shi ya Karaduwa tun da ake yunwa kare bai taɓa hawan ɗinya ba, kuma ba abin da ya haɗa shi da ita.
A nashi jawabin, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya nuna jin daɗinsa akan goyon bayan da yake samu a shiyar Funtua tun daga lokacin zaɓen fidda gwani, kamar a shiyar Funtua ya fito. Da ƙarshe ya tabbatar ma da al'ummar shiyar ba zai ba su kunya ba.
Na farko, muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga Sarki Allah da ya tabbatar mana da wa'annan nasarori dukkanmu 'yan takarkarin nan. Muna godiya ga Allah, kuma muna fatar Allah ya shiga cikin lamarinmu wajen canza Katsina ta zama sabuwar Katsina. Ina son in tabbatar ma mu 'yan shiya Huntuwa, domin na ji ana lissafin 'yan shiya Huntuwa ba a sa ni ciki ba. Ina tabbatar maku ni ɗan shiyar Huntuwa ne, an 'yanta ni da daɗewa, kuma shiyar Huntuwa ita ta tallafa ma wannan takarar tawa da na fara har Allah ya kai mu ga nasara. Dukkan shika-shikai na tahiyata a wannan 'yan nan gidan ne, kuma 'yan shiya Huntuwa ne. Don haka ni ɗan shiya Huntuwa ne. Bayan haka nan, na ji an yi maganganu, kuma Alhaji Bala ya yi maganganu. Ina sai in ƙarfafa maku maganganun da ya yi. Ba wani abu ba ne, Ahmed Bola Tinubu shine Sanata Abu Ibrahim. Sannan Ahmed Bola Tinubu shine Dallatin Katsina Aminu Bello Masari. Ahmed Bola Tinubu shine Ibrahim Masari.
Ahmed Bola Tinubu shine Dikko Radda. To ina tabbatar maku duk wannan shugabanci da za a yi a Najeriya, a Huntuwa zan za a yi shi. Shugaban ƙasar ɗan Huntuwa, gwamnan ɗan Huntuwa, sanatan ɗan Huntuwa, to shi Huntuwa za a yi ma wannan APC in Allah ya. Bayan haka nan, kullum ina jaddada muku wannan al'amarin. Idan Allah na yin hukunci, sai ku riƙa
Shi ma a nashi jawabin, babban bako a wurin taron kuma jigon siyasar shiyar Funtuwa, Sanata Abu Ibrahim, ya bayyana Dr. Dikko Umar Radda mutumin kirki ne mai amana da kuma ƙwazo da sanin ya kamata. Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar shiyar da su ƙara zaɓar jam'iyyar APC domin alheri da ta kawo a Najeriya.
Dikko sanannen mutum ne a gare ni, mun san juna shekaru da suka yawa da suka wuce, shekaru da suka wuce. Kuma mutum ne amintacce, mutum ne mai adalci, mutum ne mai ilimi. Na tabbata zai riƙe amana da za a ba shi jama'a Katsina. Na biyu shine Mutar Ɗan Dutse, wanda zai zama samun sanata namu, shi ma sananne ne. Ya yi memba na House of Rep wanda ke kula da Funtuwa da Ɗandume wajen sau uku. An ga riƙa, an gani, ya gani mutum kirki na shi, wannan aiki sosai da sosai. Na uku, ni kaina a madadin Bola Tinubu. Bola Ahmed Tinubu dattijo ne wanda ya yi mulki an gani, shi ma riƙe zama a bisa adalci. Saboda haka waɗannan 'yan kwamiti na su 25 kowace local government da suka zo nan, ina so yadda ku riƙe da amana, ku riƙe da duk da amana, ku riƙe ɗan da amana, kuma ku aiki yadda ya kamata, yadda kuka yi don a 2015 kun ba ni ƙuri'a 550,000.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan takarar kujerar sanata mai wakiltar shiyar Funtuwa, Honorable Muntari Ɗan Dutse, ya ƙara jaddada aniyarsa na ci gaba da kawo ayyukan ci gaba ga al'ummar shiyar Funtuwa, tare da bayyana jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar da ta taimaki al'umma, musamman mata da matasa da kuma masu ƙaramin ƙarfi.
Gare ku cikin ikon Allah, 'yan jam'iyyar APC, wannan matakin da muke so ya kai na gaba, wanda musamman Bola Ahmed Tinubu, kowa ya ga abin da ya a jihar Lagos, wanda yake jagaba ne, ba bambancin addini, ba ƙabilanci, ba wani rashin sanin ya kamata. An kawo ci gaba wanda Lagos ta zauna da ƙawunta, ko da grant ko babu grant, wanda mu ma ya kamata mu zamo cewa mun amfana da kwakwalwar shi da basirar shi, wanda zai kawo mana ci gaba a cikin yankinmu da kuma ƙasar nan. Kuma zaman lahiyar ƙasar nan kowa ya sani, kudancin Najeriya, South West kawai ya rage babu wasu rikice-rikice, kuma bisa ga jagorancinsu kowa ya ga tallafin da suka ba da. Saboda haka muna kira ga mutane, musamman 'yan jam'iyya, da aima mutane bayani. Jam'iyyar nan da gwamnatin nan ta yi iyakar ƙoƙarinta na ayyukan raya ƙasa, amma duk da yanayin da duniya take ciki na tattalin arziki da aka samu kai da wannan matsalar corona, kowa ya san cewar ba ƙaramin cikas ta kawo ma arzikin duniya ba, ba Najeriya ba.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Funtuwa, Alhaji Ibrahim Danjuma Malumfashi, ya bayyana cewa jam'iyyar APC a shiyar haɗe take kuma za ta samu nasara a babban zaɓen shekara ta 2023 da yardar Allah. Da ƙarshe ya gargaɗi 'ya'yan jam'iyyar masu tsilla-tsilla. Taron ya shafi 'ya'yan jam'iyyar APC masu mukamai, zaɓaɓɓu da kuma naɗaɗɗu da suka fito daga shiyar Funtuwa baki ɗaya, tun daga 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, kwamishinoni da masu baiwa gwamna shawara da dai sauransu. Shugabannin jam'iyyar APC tun daga matakin jiha, shiyya da kuma ƙananan hukumomi da suka fito daga shiyar Funtuwa da sauran masu faɗa a ji a jam'iyyar APC da ke shiyar ta Funtuwa, shugabannin ƙananan hukumomi na shiyar baki ɗaya. Daga cikinsu akwai mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Faskari, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Kankara, Sabuwa da kuma Faskari, Honorable Shehu Alhaji Tafoki da dai sauransu. Honorable Aminu Ibrahim Ƙafur, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Malumfashi da Ƙafur, Honorable Abdullahi Aliyu General, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Musawa da Matazu, Honorable Barista Abubakar Dandume, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Funtuwa da kuma Dandume. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.